ريحانتان أفاح الله عطرهما في صدر أحمد في جد وفي لعب. يا آل بيت رسول الله إنكم في قلب كل تقي حب محتسبين.
أحب فاطمة الزهراء فافتخرت خير النساء.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi. Wanda Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashi, sallallahu alaihi wasallam, manzansa ne. Tsira da aminci itabbata ga manzan tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Mas'ud, yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanne zunubi ne mafi girman zunubi a gurin Allah? Wanne zunubi ne mafi girma a gurin Allah? Ice sai manzon Allah ice, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya wa Allah kishiya a cikin abin da shi kaɗai ne yake mallakar wannan abu, bayan ku Allah ɗin shi ne ya halicce ka, ka sanya masa abokin tarayya cikin bauta a gare shi, ko abokin tarayya cikin sunayensa ko siffofinsa, ko abokin tarayya wato ainihin cikin wato ainihin tasarrufi cikin halitta baki ɗaya. Wannan shine mafi girman zunubi, bawa wato ainihin ya haɗa Allah da abokin tarayya. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, sai na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zalika al'azim, tabbas ya Rasulallahi wannan kam zunubi ne mai girma. Abdullahi dan Mas'ud ice, sannan sai na ce da manzon Allah, sai kuma wani zunubi ne yake bin bayan wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thumma an taqtula waladaka makhafata an yat'ama ma'ak, sannan kuma ka kashe ɗanka saboda tsoron wai kar ya ci abincinka, ka kashe ɗanka saboda tsoron wai ana cikin rayuwa ta matsi ba za ka iya biyan kuɗin makarantar yara sama da adadi kaza ba, ka kashe ɗanka saboda tsoron talauci. Wannan shine zunubi na biyu. Kisan kai, kisan kai, kashe wato ainihin rai ba tare da wato ainihin haƙƙi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lasafta shi a cikin matsayin zunubi da yake biyo bayan shirka. Sannan Abdullahi dan Mas'ud ya ƙara ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma ayyu, sai kuma wanne ya Rasulallah? Sai annabi ya ce, thumma an tuzaniya halilata jarik, sai kuma na ukunsa ya zama na kana zina da matar maƙocinka, matar maƙocinka ka dinga zina da ita, ko matar abokinka, ko wani ɗan uwanka, ko wani makusancinka, a ce kana cin amanarsa kai da matarsa. Wannan shine zunubi na uku bayan shirka, bayan kisan kai, sai kuma wannan ya biyo baya. Wanne ne yau bai fantsama a cikinmu ba? Shirka ga ta nan kaca-kaca muna aikatawa, haka kisan kai ba mu mai da shi komai ba, haka kuma zinace-zinace a tsakaninmu ba mu ɗauke shi a komai ba. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu kalli wannan hadisi, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya kisan kai shine yake bin bayan shirka, shine wato ainihin ya zame wa shirka na biyu a cikin girma na zunubi. Haka kuma Ƙur'ani ya sauka ike gazgata wannan amsa ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bawa Abdullahi ɗan Mas'ud. Allah ike cewa wallazina yad'una ma'allahi wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Allah yana bayani dangane da ibadun Rahman, bayinsa na gari, mutane na kirki wanda za su shiga aljanna, wanda za su gamu da wato ainihin jin kansa ranar alkiyama. Allah ice wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, Su ne waɗanda ba sa ambatan Allah tare da wani abin bautan na daban. Allah kaɗai suke bautawa. Idan suna da buƙata suna kai ta ne gaban Allah. In sun tashi roƙo suna roƙon Allah ne. In za su nemi tsari suna neman tsarin Allah ne. In sun yi tuntuɓe za su faɗi za su kira sunan Allah ne. Idan za su ɗauki wani kaya mai nauyi suna kiran sunan Allah ne. In za su yunƙura su tashi suna kiran Allah ne. Idan za su zauna Allah suke kira. Idan suna neman ɗauki suna neman madadi ne ga Allah. Ba sa cewa almadadu almadadu ya Rasulallah, suna cewa ne almadadu almadadu ya Allah. Suna neman agaji ne daga gurin Allah. Allah ice su ne wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, waɗanda ba sa roƙon wani ba tare da Allah, Allah kadai shi suke roƙo idan suna da buƙata gare shi ne suke komawa. Allah ice wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kuma ba sa kashe rai da Allah ya haramta kisanta sai dai fa idan ta cancanta a kashe ta. Ba sa kisan kai. Kaga Allah sai ce ba sa shirka, sai kuma ya biyo baya da kisan kai, kuma ba sa yin kisan kai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya shirka a ajin farko, biyo baya kuma da kisan kai. Mutane na garuwan da za su shiga aljanna, wannan ita ce siffar su, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Sai Allah ya ce wala yaznun, kuma ba sa yin zina. Haka annabi ma ikawo na uku shine zina. Wala yaznun, ba sa yin zina. Aljanna ba ta mazinata ba ne, aljanna ta waɗanda ba sa yin zina ce. Wa man yaf'al zalika yalqa athama, wanda ya aikata wani daga cikin waɗannan to lallai fa ya faɗa cikin saɓan Allah. Yudha'af lahu al'azabu, Allah ice za a ninninka masa azaba yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Wa yakhlud fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin azaba ɗin ranar alƙiyama muhanan, wulaƙantacce. Allah yana tozarta shi a cikin wutar jahannam. Haka Allah ya ba da labari yanda manzon Allah ya ba da labari. Ya ku ƴan uwa masu girma, a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Imam Ibn Kathir yake cewa hadis an samu hadisi ruwayar Ibn Jarir, ruwayar Ibn Jarir da waninsa, ana bi Umama al-Bahili, ta hanyar Abu Umama al-Bahili ice an rawaito hadisin mauqufan, wani lokaci kuma marfu'an, cewa abin da ake nufi da ghayyan da abin da ake nufi da asama da Allah ice yalqa asama bi irani, wasu rijiyoyi ne guda biyu fi ƙa'ari jahannam, a tsakiyar wutar jahannama. Ajarana Allahu minha bimannihi wa karamihi. Ibn Kathir ya ce Allah ya kare mu da jin kansa daga shiga cikin wannan wato ainihin azaba. Bi ma'ana mutanen da suke kisan kai, mutanen da suke mushrikai, mutanen da suke mazinata, a cikin wutar ma wata rijiya ce a tsakiyar jahannama, a ciki za a sa su, a nan za a dinga yi musu azaba. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani cewa kisan kai da Allah ya haramta a kashe shi, kashe rai da Allah ya haramta kisansa, wannan yana cikin kaba'iruz zunub, manya-manyan zunubai. To taya ma kisan kai ba zai zama yana cikin manya-manyan zunubai ba, bayan ku Imam Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi, annabi yake cewa la tarji'u ba'di kuffara, kar ku fita ku bar addini ku zama arna bayana, bayan na mutu na bar duniya, kar ku zama arna ku bar addini. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku ya dinga kashe sashi. Annabi ya ce kar ku zama arna bayana. Me siffar da ya bayar ta ku zama arna kafirai bayana? Shine sashin ku ya dinga kashe sashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani cewa manzon Allah tsira da aminci yana faɗa cikin abin da Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwa, cikin abin da Imam Bukhari da waninsa suka yi ruwaya ta hanyar Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yazala al-mu'minu fi fushatin min dinihi Mumini ba zai taɓa gushewa ba yana cikin yalwar addininsa. Mumini ba zai gushe ba yana cikin da'irar musulunci. Matuƙar mumini ne, to za ka ci gaba da rayuwa ne a cikin da'irar addini, kai mumini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice wato ainihin malam yusib daman harama, matuƙar bai zubar da jinin da Allah ya haramta ba. Kana musulmi mumini, in ka zubar da jinin wani ka kashe shi, to kaman kayi fitu ne, ka fita daga da'irar addini, ka shiga kuma wani waje, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa Allah aljabbarul muntaqim yana faɗa cikin littafinsa mai tsarki, ya ce min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan. Saboda haka ne muka rubuta wa banu Isra'ila cikin littattafai da littafin da muka saukar musu cewa yanda lamarin yake, man qatala nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya kashe wani rai ba dan ran ya kashe wani rai ba. Idan wani ya kashe wani, hukuncinsa a kashe shi. To sai ka zo ka kashe wani ba da cewar ya yi laifin kashe wani ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, au fasadin fil ardi, ko ka yaɗa fasadi, barna a ban ƙasa, Allah ice fa ka annama qatalan nasa jami'a, laifin ka fa kamar ka kashe duniya ne baki ɗaya. Ka samu wani mutum ƙwaya ɗaya ka kashe shi, to a gurin Allah kamar ka kashe duniya ne baki ɗaya. Dan kana kashe ran mutum ɗaya, to na biyu ba zai ma wahala ba, na uku ba zai ma wahala ba, na huɗu ba shi da wahala, na biyar ka saba. A haka in ka samu dama za ka iya ƙarar da duniya baki ɗayanta. Allah ice fa ka annama qatalan nasa jami'a. Allah ice wa man ahyaha fa ka annama ahyan nasa jami'a. Haka wanda ya taimaki wani rai ya ceto shi daga ya salwanta kar ya mutu, to kamar ya ceci duniya ne baki ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Imamun Nasa'i da waninsa sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin Amr bin al-As, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallazi nafsi biyadi, annabi ya ce ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa. Ashe annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, ba sa'an Allah ba ne, ba abokin Allah ba ne ba. Me alaƙar annabi da Allah shine shi annabi bawa ne, Allah kuma Allah ne. Shi annabi abin halitta ne, Allah shi kuma shi ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa Allah yake tauna wato ainihin a tsakuwa dan aya ta ji tsoro, ice law taqawwala alaina ba'd al aqawil la akhaznahu min bil yamin. Ice da Muhammadu zai mana ƙarya, i ƙirƙiri zancen da ba mu faɗa ba ya ce mun faɗa, Allah ice da na danƙe shi na tsinka jijiyar wuyansa. Ya kalle shi ya ce da za ka yi shirka da kai da annabawan da na lissafa, da na lalata ayyukanku na ɗura ku a wuta. To wannan ne da yawa ba su gane ba, sai su ringa ɗaukan manzon Allah suna daidaita shi da Allah. Allah mahalicci ne, manzon Allah kuma abin halitta ne. Allah abin bauta ne, manzon Allah kuma bawa ne. Allah Allah ne, manzon Allah kuma ɗan aike ne. Allah isa an gane. In baka gane wannan baka haɗa kashi guri guda, ɗan wuta ne kai, dan kai mushriki ne. Ka kalli annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ice wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa. Ashe ran manzon Allah, rayuwar annabi baki ɗayanta ta Allah ce. Shi yasa Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu, inji manzon Allah. Ice da wannan aka umarce ni, rayuwata da mutuwata da komai nawa da kai kawo na na Allah ne shi kadai, baya da abokin tarayya. Da yawa wasu suna sa rigar musulunci amma za su mutu su shiga wuta su dawwama a cikin wuta saboda ba su gane wannan karatun ba. Suna ɗaukan kayan Allah su kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji almajiri ya zo zai yi bara a gurinka, sai ka ji yana cewa a ba mu daga arzikin annabi, wai da duniya da lahira wai ta manzon Allah ce. Bayan Allah yana cewa nasa ne abin da yake duniya da lahira.
Sai ka ji wani yana cewa wai kayan Allah na annabi ne. A'a, kayan Allah na Allah ne shi kaɗai, har annabin kayan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji wani yana cewa ai an yi duniya da lahira ne don manzon Allah. A'a, Allah ya faɗi don me yi duniya da lahira. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba da duniya kenan da lahira gaba ɗaya sai kaɗai don a bauta mu. Allah isa ana ganewa. Annabi ya ce wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina ike hannunsa, ya ce laqatlu mu'minin, ice wallahi kashe mumini guda ɗaya a'zamu indallah, shi yafi girma a gurin Allah min zawali duniya, fiye da duniya gaba ɗayanta ta ƙare a ce babu ita. Duk duniya da arzikin ciki da tarkacen da kake gani na ciki da gidaje da motoci da manyan birane da aka gina gaba ɗayansu ba su kai darajar ran mumini ɗaya ba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka cinna wa duniya gaba ɗaya wuta ka ƙone ta, in kana da bom ɗin da za ka sa ta yi bindiga ta lalace, shi ya fi ma sauƙi fiye da ka kashe ran mumini guda ɗaya tal, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da rantsuwa da yayi. Duk da idan bai yi rantsuwa ba, annabi in yi magana dole a gasgata. Idan kai shakkar zancen ma ka fita daga addinin Allah, kuma za ka mutu ne ka dawwama a wutar jahannam. Amma duk da haka sai da ya rantsuwa, ice wallazi nafsi biyadihi, sannan ya ce laqat, ya kawo lamul qasmi ko kuma littaukidi. Waliyadu billah. Ya ku bayin Allah masu girma, abinda muke gani a wannan kwanaki na kisa da mata suke wa mazaje abu ne da yake ba da tsoro, abu ne da yake tada hankali, abu ne da yake kashe gwiwa, abu ne da yake sa ka firgita dangane da makomar wannan al'umma. Matayen da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a kansu yake cewa awa may yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah ice yanzu waɗanda matayen da yunashsha'u fil hilya suna rayuwa ne cikin kwalliya, wa huwa fil khisami, su ɗin idan an zo ana rigima, ana tarzoma, ana cece kuce ta baki, ghairu mubin, ba sa iya bayani ma saboda rauni. Yanzu irin waɗannan za a danganta su a kai su matsayin Allah? Allah yana bayanin rauni na mata. Shi yasa Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan ayar yake cewa almar'atu naqisatun, ice ita fa mace da kake ganin ta a tauye take. Yace yakmulu naqsuha bi lubsil huli, ice tawayar mace takan cika idan ta yi kwalliya. Kai kam namiji, Allah sai ya ma halittar ka cikakkiya. Kana fitowa daga wanka baka taje kai ba, baka yi komai ba, za ka sa kayanka ka fito ka shiga gari, kuma ba wanda zai ganka ya ganka ya haka na ganka haka. Ita ku sai an shafa huda a can, sai an yi ciko a leɓe, sai an ɗan sa kwalli, sai an kaza, shine za a ɗan gyatso a fito da kyan sai ta cika. Da kwalliya ne idan ta sa awarwaro, ta sa wato ainihin a sarƙa, idan ta yi lalle ne a hannu, idan ta yi kitso ta ɗaura ɗan kwali, to lokacin ne take yin kyau. Shi isa Imam Ibn Kathir yake cewa tawayayya ce, yakmulu naqsuha bi lubsil huli, tawayarta tana cika idan ta sanya kayan kwalliya. Ice munzu takunu tifla, tun tana yarinya haka mace take, kawai tawayayya ce. Wa idza khasamat fala ibarata laha, idan kuma aka zo ana cece ku ce ana rigima ba ta iya bayani, shiru take yi. Shi isa zaka ga mace tana tsiwa ne tana ɗaga murya idan babu wanda ya fi ta tsiwa. Allah isa an gane. In ita kaɗai ce kam za ta tsiwa ta ɗaga murya, amma in ta gamu da mai zancen da ya fi ta husuma to ba ta iya magana, shiru take yi. Ice bal hiya ajizatun ayya, ice kai mace fa gajiyayya ce, ba ta iya zance na hikima.
Rauni irin na mace. Yace awa mai yakunu haka za yunsabu ila janibillahi azza wa jal, yanzu wanda wannan shine halinsa za a ɗauke shi a kai shi layin Allah. Ice fal unsa naqisatu zahiri wal batin, ice kai mace fa tawayayya ce a zahirinta, a gani na ido, a batininta, a hankalinta ma tawayayya ce. Ice fi surati wal ma'ana, a fili da kuma a ma'ana. Ice fa yakmulu naqsu zahiriha wa suratiha bi lubsil huli. Ice to tawayar zahirinta, tawayarta na zahiri yana cika ne idan ta saka kayan kwalliya ta yi ado, wa mafi ma'anahu, da duk abin da yake shiga cikin faɗin kayan kwalliya, liyujbira ma fiha min naqsin, saboda ya cika ta abin da take tattare da ita na tawaya. Wannan fa shine halin mace a cikin Qur'ani, mai rauni ce, tawayayya ce. Amma irin wannan matan mu gansu suna kashe mazaje, matayen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana a kansu lokacin da yake wa Anjasha magana, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwaya ta hanyar Anas bin Malik, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi safarin, annabi yana cikin halin tafiya, yana cikin tawaga, mazaje da mataye, kowa ana kan ababen hawa, raƙuma ne da dawaki ne, an ɗebo mata akan raƙuma da dawaki ana tafe a tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam wa kana ma'ahu gulamun lahu aswad, yana da wani bawa baki, yuqalu lahu Anjashatu, ana ce da shi Anjasha. Wannan Anjasha din ya hadu yana yi wa raƙuma waƙa. Makiyaya da suka ƙware a kiwo sun san in ana tafiya da dabbobi musamman raƙuma, akwai wasu waƙoƙi da wasu abubuwa da ake musu na aziga su su yi sauri. Sai Anjasha yake wa raƙuma wannan abin, suna sassarfa suna sauri. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tawagar kuma akwai mata. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, Anas ike ba mu labari, kawai sai ya kalli Anjasha sai ya ce wai hak, tur kai canka ya kai Anjasha, wai haka ya Anjasha tu, kai canka ya kai Anjasha, ruwaidak, ba a hankali, yi a sannu sannu bil qawarir, kai wa tangarayi a hankali. A wata ruwayar tafi a hankali, karka rusa, karka karya, karka farfasa tangaraye. Alhafiz Ibn Hajar a cikin littafinsa Fathul Bari ya kawo ruwaya daga Abu Qilaba, ya ce abin da ake nufi da tangaraye ana nufin mata, matayen da rauninsu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da tangaraye, su ne muke ganin su a waɗannan kwanaki. Sai kaga waccan sun samu husuma ita da mijinta, ya kwanta bacci, ta ɗau wuƙa ta daddaba masa ta kashe shi. Sai kaga waccan ta turo mijinta daga bene ya faɗo ya mutu. Sai kaga waccan ta tafasa ruwa ya tafasa ta ɗiba ta kwara wa mijinta. Sai kaga waccan ta kashe wani farkanta. Irin waɗannan matayen da Allah yake cewa aw may yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ruwaidaka ya Anjashatu bil qawarir. Irin waɗannan mataye, irin abin da muke gani a wannan kwanaki abu ne da zai tada hankali. Amma daga cikin ababen da suke jawo wannan irin waɗannan abubuwa shine waɗancan matayen da Allah yake zancen sa a Qur'ani yake ba da siffarsu, waɗancan matayen da manzon Allah yake kiransu da alƙawarir, ba su ne matayen da muke rayuwa da su yanzu ba. Waɗancan matayen suna kan asalin tsarkinsu ne na fitra da Allah ya halicci ɗan adam a kai. Waɗannan kuma da muke gani suna wannan kashe-kashen wani abu ne na daban. Duniyar arna, feminism, feminist, ‘yan fina-finai, kafofin sadarwa na zamani sun lalata su, sun nuna musu Maza fa azzalumai ne, macuta ne, mamugunta ne, suna zalunta ku ne, sun dankwame ku a gidaje, ba sa ba ku yanci, suna tauye muku haƙƙinku kaza. Saboda haka kusan in ka lura za a ga matan da muke rayuwa da su gaba ɗayansu zuciyarsu a kusa take akan maza. Ko yaya aka yi zancen maza sai tsinuwa, sai zagi in sun haɗu, idan wani abu ya haɗa ka da su a hanya sai cin mutunci, sai kaza. Shi isa yanzu nan za ta iya ɗaukan makami ta kashe mijinta da shi. Idan za su yi magana sai ka ji namiji ba ɗan goyo ba ne. Idan za su yi magana sai ka ji namiji ƙanin ajali. Idan za su yi magana sai ka ji wanda ya riƙe namiji uba zai mutu maraya. Idan haka za ka ji zage-zage wa maza. Su ne irin matan da yanzu muke rayuwa da su. Yawancinsu lalatattu ne. Yawancinsu boko da 'yan boko turawa sun wanke kwakwalensu, sun lalata su, ba su da tarbiyya. Daga cikin rashin tarbiyyar ne abin da ake rawaitowa a 'yan kwanakin nan, abin da ya faru. A ce kin yi nema da yaro ya kasa aurenki, iyayenki sun aurar da ki, amma kin mar masauki a gidanki. A cikin gidanki tsohon saurayinki yana kwana a gidanki, har da hotunanki da shi da ake ganin ku kuna yawace yawace, kuje can kuje can. Wannan kuma zai ƙara nuna ma yanda musulmin yanzu ba sa girmama Allah, ba sa girmama manzon Allah. A cikin hotunan da ake gani har ka ga wai hotunan ta da shi wai a gindin Ka'aba. Yanzu me ya kai irin waɗannan maɓarnatan tare gindin Ka'aba? Ka gansu. A irin haka ne abin da ya faru ya faru, ta kashe shi. Sannan wannan yana ƙara nuna ma yanda saɓawa manzon Allah yake jawo masifa da bala'i a cikin al'umma. Da iyayen wannan yarinya sun yi aiki da koyarwar manzon Allah da ice idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, da wannan ba ma sa ran zai faru. Annabi ya ce in za ku ba da aure, ku duba wanda yake da ilimin addini. A iya samun mai ilimin addini mutumin banza mara mutunci, sai ya ce kuma kuka yadda da tarbiyyarsa. A iya samun kuma mai tarbiyya ta gargajiya amma bai da ilimin addini, jahili ne, zai ta tafka tafka bai ma san yana yi ba, jagorance ta su je wutar jahannam. Sai annabi ya faɗa abu guda biyu, yana da tarbiyya, yana da ilimin addini. In tambaye ku dan girman Allah, idan mijinta yana da wannan siffofin guda biyu, zai bar wannan abin ya faru? Daga ran da ta kawo shi gidan, ko shi ya bar gidan ko ita ta bar gidan. Da bai ci gaba da zama a gidan, alaƙa ta yi ƙarfin da har ya zo zai yi aure, wai kishin ta ya motsa ta kashe shi saboda haka ba. Mu duba rashin mutunci da taɓewa. To wannan matar da ire-irenta muna aika mata da saƙo kamar haka: mu ba ma jin tausayin mara mutunci. Kun san yanzu haka mutane suka koma, sai wani rashin mutunci, ko wata ta kashe wani, ko wani ya kashe wani, wai sanda aka kamo shi ana shirin hukunta shi, wai tausayi ko wai kuma sai tausayinsa ya kama shi, wai kar ai bayanin matsayinsa a shari'a, wai in an yi bayani ba a tausaya masa ba. To mu ba ma jin tausayin mara mutunci, dan Allah ya hana mu jin tausayin mara mutunci. Yace in kun zo za ku tsaye da haddi, kar tausayi ya kama ku, ku tsayan musu da haddi. To ba za mu iya tsayan musu da haddi ba, amma in dai musulmi ne, ga saƙo za mu ba ta ita da ire-irenta, ta sani cewa Allah yana faɗa cikin Ƙur'ani, ya ce wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Allah ice duk wanda ya kashe mumini musulmi muta'ammidan, da ganganci ba bisa kuskure ba, Allah ice fajaza'uhu, sakamakon wanda ya wannan kisan, jahannam, wutar jahannam, khalidan fiha, yana mai dawwama a cikin wutar jahannam.
Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa, wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mar tanadin azaba mai girma, yana jira ya zo gare shi ya riskar da shi ga wannan azaba din. Inna rabbaka labil mirsad. Wani zai iya tambaya ta, to yaya idan ta tuba kan ta mutu? Ba ni zan amsa ma wannan tambayar ba. Biyo ni mu je cikin Sunanin Nasa'i, mu je mu gurfana gaban Abdullahi dan Abbas, shugaban masu tafsiri na wannan al'umma din. An zo an samu Abdullahi dan Abbas, aka ce da shi, ya Abdullahi dan Abbas, me kake gani dangane da wanda ya kashe mu'minan muta'ammidan, mumini ya kashe da gangan, thumma taba wa amana, sannan sai ya tuba yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki na gari bayan da yayi kisan kai, thumma ihtada, sannan ya shirya. Mutane suka ga lallai wani kam yanzu ya shiryu. Faqala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce, wa anna lahu tauba, yace to taya zai tuba? Kamar ya taya zai tuba, inji Abdullahi dan Abbas. Fa anna lahu tauba, taya wanda ya kashe mumini da gangan zai tuba, inji Abdullahi dan Abbas. Ya ce sami'tu nabiyyakum sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, yace na ji annabin ku tsira da aminci tabbata a gare shi yana cewa, yaji'u muta'alliqan biqatil biqa'a bil qatili, zai zo ranar alkiyama. A wata ruwayar, shi wanda aka kashe ya shaƙo wanda ya kashe shi, a hannunsa ɗaya kuma yana riƙe da kansa. Ka kalli wani abu ne da Allah ne ya tsara yadda zai faru. Wanda aka kashe babu kai a jikinsa, kan yana riƙe a hannunsa ɗaya, hannunsa ɗaya kuma ya shaƙo wanda ya kashe shi. Zai jawo shi, in ji manzon Allah, ya kawo shi gaban al'arshin Allah ranar alƙiyama, ranar da Allah zai yi hukunci hatta tsakanin dabbobi, mai ƙaho da ta tunkuyi mara ƙaho. Yau gashi ya tsaya a kotun Allah wadda babu lauya. Zai tsaya gaba ga al'arshin Allah. Wa tashkhabu audajuhu daman, jijiyoyin wuyansa suna tsartar da jini, alamar ƙazantar kisan da aka yi mar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu, sai shi wanda aka kashe sai ya ce, ai rab, sai ya ce, ya mahalicci na, mamallaki na. Ka kalli salon sunan da ya kira Allah da shi, ya mahalicci na, mamallaki na, wanda ya rayar da ni, mai rainona, majiyin kaina, shine ya rab. Kai daga ji salon da zai kai kukan da shi, kai ka san za a ɗauki mataki a kai. Annabi ya ce, sai ya ce, sal haza fi maqatalani, Allah ka tambayi wannan, wai menene ya kashe ni? Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya yace sai Allah ya tambaye shi, kai me ya ka kashe shi? In ya kasa ba da ansa, sai Allah ya sa a tafi da shi wutar jahannam. Wannan shine saƙonmu ga waɗanda ba su mai da kisan kai komai ba. Wannan shine saƙon wannan mumbari ga irin waɗannan mata da waɗanda ba su ba ma, wanda ba su mai da ran mumini komai ba, yanzu za su kashe shi. Allah muke nema, muke roƙo ya shiryar da mu. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a garuruwan mu. Allah da unguwannin mu da cikin gidajen mu. Allah kai mana tarbiyya, ka tarbiyyantar da 'ya'yan mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.